Gwamalan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan Iro. Kowa ya san kowa Katsinawan Dikko, da kuda Kanawan Dabo, da mutanen Zazzau, gawaraya da Dasawa namu. Fillani Yola, Shata shiga Gomben kai ne, balle Bauchin Yakubu. Shata tafi Barnon ni ne, sun san ni, na san su, Shata ne, to kuma ƙaƙa. Eh?
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da shirin da muke gabatarwa na Mutanen Alhaji Dr. Mamman Shata. Shirin da kan yi tafiyayya zuwa garuruwa, birane ko ƙauyuka ko karkara domin zaƙulo ɗaya daga cikin ukun mutanen Alhaji Dr. Mamman Shata. Waya Allah wanda Alhaji Dr. Mamman Shata ya waƙe, ko kuma wanda ya zamani da shi, ko kuma wanda yake da wata alaƙa, dangantaka, kusanci tare da shi. A yau a cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin mutanen da Alhaji Dr. Mamman Shata ya yi ma waƙa, kuma waƙai ta yi fice, ta yi tashe tun daga lokacin da aka yi ta har zuwa yanzu. Ranka ya daɗe, barka da yini.
Barka ka dai.
Ina gajiya?
Barka. Mun gode Allah.
Ranka ya daɗe, mai sauraro zai so ya bakin mai ita.
To, sunana dai Abdullahi Yuguda. Ni kuma mutum Tsanyawa ne a jihar Kano. Kuma na yi makaranta ta primary school a Tsanyawa. Na zo na tafi lokacin da ana ce mata Midwestern State, wanda ake kira Edo State a yanzu. Sunan makarantar da na je a wannan zamani Esigie College Abudu. Bayan na samu grade 2 nawa, na dawo gida daga 1972 zuwa 76, na samu grade 2 nawa, sai na dawo gida na kama koyarwa. To, na yi koyarwa daga 76 zuwa 79. A 1979 sai wani incident ya faru a garinmu.
A nan Tsanyawa?
A nan Tsanyawa. Incident ɗin nan da ya faru a garinmu sai ya zamana tsakanin 'yan sanda da mutanen gari. Shi menene incident ɗin nan? Shine cewa muna da motoci suna wucewa garinmu.
Eh, saboda hanya ce.
Saboda hanya ce tsakanin Katsina da Kano.
Da Kano, eh.
To, ka san akwai irin Zirga-zirgar nan da ake yi.
zirga-zirga da ake yi.
To, sai mota ta zo ta bige mana mutum huɗu. Biyu suka mutu, biyu suka kareraye, amma Allah ya raya su. To, lokacin da 'yan sanda suka zo yin aiki, ka san lokacin nan kusan akwai jahilci da yawa.
Eh, ba ilimi sosai, ba wayewa.
Ba wayewa.
Kamar irin na yanzu.
Kamar irin na yanzu. Ba ma irin communication na yanzu da sauransu.
Babu ƙwarai kam.
To, akwai wani ana ce mashi, ban sani ba ko yana da rai yanzu, Inspector CP, da a nan Kano yake. To, yana aiki a local government headquarters ta Bichi Division. Dan tun daga Kano har zuwa Tsanyawa, iyaka da Katsina, babu wani police station sai Bichi.
Okay. Kamar Bichi nan ne division
Zuwa headquarters. To, sauran wurare Ba ma ya outpost din ba a lokacin.
da kila outpost.
To, wannan hadari shi ya zama musabbabin shiga ta aikin ɗan sanda. Ta hanyar aikin ɗan sandan nan, a nan muka sadu Da Dakta Alhaji Muhammad Shata.
Babu inda Allah ba ya sadauki Audu sadaukin 'yan sanda ne. Mai Kano giwa, mai Kano giwa, Audu Jigawa tsarin Allah. Mai Kano Audu na tsaya mai yanka. Mai Kano Audu na tsaya mai yanka.
Ranka dai, dama shirin kacokam yana magana ne kan abin da ya shahi dangantaka da shi, dalilin da ya sa yi waƙa, ya aka yi waƙai, ina aka fara jinta, da aka yi ta, me ya biyo baya. Abin da za mu tambaya a gaba shine, ranka dai, ya aka yi har kuka haɗu da Alhaji Dakta Mamman Shata kafin a yi waƙai?
To, ka san Allah shi ke da shirin shi.
Wannan gaskiya ne.
Abin da Allah ya shirya babu wanda ya isa ya hana. Bayan na aiki a Katsina.
Ka zauna cikin garin Katsina kenan?
Cikin garin Katsina da rank ɗin inspector. Sai aka yi mun transfer zuwa Funtuwa Division. To, da aka kai ni ma'aikatar 'yan sanda ta Funtuwa, a nan muna aiki, muna tare jama'a, har waɗansu 'yan larurori suka samu Alhaji Mamman Shata. Larurorin nan shi kuwa wannan lokaci rodinsa aka satan masa tan 3 wanda zai yi aiki da shi. Bayan an saci rodin nan nasa tan 3, ni ina ma'aikatar hanyar aikin motoci, traffic kenan. Akwai wani kuma ɗan sandan, shi ma rank ɗinmu ɗaya, yana fannin aikin binciken laifuffuka na sata, kisan kai da sauransu.
Kamar ana cewa abin crime ko?
Crime. Ai, ina son yi da Hausa ne.
Dan
don Bahaushe ya san abin da nake Kuma ya fahimci abin da nake faɗi.
gane abin da ake. Kwarai ka.
To, a lokacin nan, bayan an wa Alhaji Dakta Muhammad Shata wannan sata, sata sai ta zama ta cikin gida, ba zan faɗi yadda take ba.
Take ba, exactly.
Sai ya kawo ƙara a police station MTD na round about kusa da babban masallacin Funtuwa. Sai ya kawo Kwarai, sai ya kawo ƙara.
ofishin hakimi. Har yanzu police station tana nan.
Kwarai. To, da ya kawo ƙara a wannan lokacin, mu kuma lokacin nan muna can hanyar Zaria, sabuwar divisional headquarters da aka buɗe.
Daga dama in ka ta hanyar Zaria.
Eh, to nan ne nake kula da hanyar Funtuwa, duk hanyoyi dai na abin da ya shafi aikin mota, haɗari ne, takardu ne da mone ne, duk ni nake kula da su. Allah ya ji ƙan rai DIG Hamisu Isa, retired.
Retired.
Ya rasu. Lokacin nan yana chief superintendent Police, Mashi.
Mutumin Mashi ko?
Sai Alhaji Dr. Muhammad Shata sai ya kai ƙara wurin DPO, sai ya ce ba cikin gida ba, ba waje ba, ko cikin gida ne, shi so yake sai an bincika an fitar da gaskiya.
An nemo wanda ya